Annabi alaihi salatu wasalam zai auri uwa, ya auri ‘yarta, kuma ya haɗa su a gida ɗaya ba tare da an yi kishiya ba. Kai kuwa baka isa ka auri ‘ya daga bisani ka zagaye ka zo ke ce, "Hajiya, wallahi ina so da mu gyaro ta da ke." A ce, "A a a a a, to wane ya samu matsala." Ka auri ‘ya, ka auri uwa, baka isa ba, amma shi ko Annabi Allah ya yassare masa. Wannan kususiya ce ta manzon Allah. Yana daga cikin kususiyar Annabi wacce Allah ya keɓanci manzon Allah da ita, zai auri ya, ya auri ƙanwa, ya haɗa su a ɗaki ɗaya, gida ɗaya, ba tare da an yi kishiya ba, an yi kishi ba. Ga ɗakin ya, ga ɗakin ƙanwa. Kai kuwa baka isa ka auri ya kuma ka dawo ka ce kana son auren ƙanwar a baka ba, a'a, sai dai ka yi haƙuri. Idan ta mutu ko wani al'amari ya shiga tsakaninku kun rabu, sai a ce to ga ‘'yar uwarta in kana so. Kai kuma sai ka duba, in kaga ta yi ma, ka ce shikenan, ba matsala. Idan kuma kaga ba ta yi ma ba, ka ce a yi haƙuri, na nemi wata. Amma shi kwa manzon Allah ya auri uwa, ya auri ‘yarta, ya auri yayarta, ya auri ƙanwarta, in tana da ƙawa ma ya haɗa su a gida ɗaya kuma a zauna babu kishi. Banda manzon Allah ba wanda yake da wannan mu'ujizar, alayhi salatu wassalam. Wannan khususiya ce ta Annabi alayhi salatu wassalam wanda Allah yake ɓanci manzon Allah da ita. Annabi alayhi salatu wassalam zai iya auren ‘ya ko da sadaki ko ba sadaki, ko da waliyi ko ba waliyi, ko da shaida ko ba shaida. Shi manzon Allah zai iya auren wannan, ko ta yadda ko bata yadda ba, ko da izinin waliyinta ko ba izinin waliyinta. Annabi Allah ya ba shi wannan damar, kususiyar ce zai iya aura. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ai ya aurar da Zainab ga ainihin wato Zaid bin Harisata. Annabi alaihi salatu wassalam ya aurar da Zainab ga Zaid bin Harisata. Zainab ta zauna a gidan Zaidu, abin ya ci tira, zama ya ƙiwa. Kullum ya zo ya ce, "Ya ma'aikin Allah, wallahi Zainab abin da ya ba daɗi, kaza kaza." Annabi ya ce, "Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri." Rannan al'amari ya kai ya kawo har rabuwar Zaidu da Zainab ta kazo ƙarshe. Yana zuwa ya ce, "Ya ma'aikin Allah, yau dai ta faru ta ƙare, zamana da Zainab ya ƙare." Annabi ya ce, "Ba ya ƙare?" E. Annabi ya ce, "Ka je ka ce mata ina son ta, zan aure ta." Ai Zaidu yana zuwa, ta ce, "To ne yanzu me ka zo wajena kaza?" Ya ce, "A'a, Annabi ne ya aiko ni, ya ce yana son ki, zai aure ki." Sai kuma Zainab to, "Wallahi daman Zaidu, ni fa ba wai son ka ne ba na yi ba, a'a, ƙaunar Annabi ce ta cika zuciyata, shi yasa ba na ganin kowa in ba Annabi ba." Ai Zainab daga gidan Zaidu ba inda ta tsaya sai gidan manzon Allah. Magana ta ƙare. Sai magana ta dinga yawo, ai Annabi ya auri matar Zaidu. Sai sabai wasu da suka cewa da mutanen Madina da sauran jama'a, a'a, yayu uba ya auri matar ɗansa, tunda Annabi ya ce Zaidu ɗansa ne, ya riƙe hannunsa a Makka. Annabi ya ce daga yau Zaidu ya tashi daga Zaidu bin Harisata ya koma Zaidu bin Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi. To sai wannan aka dinga yayu uba ya auri ‘yarsa. Sai ga Jibril, Allah ya ce, "Falan ma qada Zaidu min hawa ɗaran zawwajanaka ha." Allah ya ce lokacin da Zaidu ya ƙare aure da Zainab, Allah ya ce zawwajanaka ha, shi Allah ya aura ma ita. Waye kuma zai magana? Allah ne waliyin, Allah ne shaidar, Allah ne sadakin, magana ta ƙare. Wannan kususiyar sai manzon Allah alaihi salatu wassalam. Wannan kususiya ce ta Annabi alaihi salatu wassalam. Yana daga cikin kususiya ta Annabi alaihi salatu wassalam wanda Allah ya keɓanci manzon Allah da ita, da Annabi zai ga mace ta to wucewa, Annabi ya ce, "Ke, ina son ki, zan aure ki." Annabi ko ya aure ta ko bai aure ta ba, Ta zama matarsa, haramun ne ga wani ya aure ta kowaye shi. Kai kuwa a yau duk girmanka, duk iliminka, duk malintarka, idan ka saki matarka a yau da ta yi idda, sai zawarawa kuma su fara bin layi. Wannan ya zo, wannan ya zo, sai wanda ta zaɓa kuma za ta aura. To wannan kususiya ce ta Annabi alaihi salatu wassalam wanda Allah ya keɓanci manzon Allah da ita. Shi yasa shi manzon Allah ba a auren matansa. Ko da yayi wafati, ga matan nan amma ba wanda ya aure su. Wa zai auri babarsa? Domin Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, matan Annabi iyayen duk wani mai imani ne. A nassin Alƙur'ani haka Allah ya ce mana, matan Annabi Muhammadu iyayen duk mai imani ne. Idan ka saki matarka, Annabi ya ganta ya ce yana son ta ya aure ta, to in ka zo gabanta sai dai ka faɗi ka gaishe ta. Jiya matarka ce, amma yau babarka ce. Wannan kususiyar sai manzon Allah alaihi salatu wassalam. In ka zo gabanta sai dai ka faɗi ka gaishe ta, baba ina gajiya, umma ina gajiya. Saboda me? Ta zama matarka. Da za ka yi sha'awar ta kai sha'awar matar, kai sha'awar babarka. Wannan kususiya ce ta Annabi alaihi salatu wassalam. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala ya ce matan Annabi fa ba kamar shauran matan duniya ba ne ba baki ɗaya. Allah ya ce, ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i. Allah ya ce ya ku matan Annabi Muhammadu, ku ba ka fa kamar shauran mataye ba ne ba, a'a ku a daban kuke, yadda wacce da wacce da wacce da wacce da wacce take, ku ba irin haka kuke ba. Don haka ku san yadda za ku yi zamantakewa. To haka matan manzan Allah alaihi salatu wasalam suke. Wannan kususiya ce ta Annabi alaihi salatu wassalam wanda Allah yake ɓanci manzan Allah da ita. Yana daga cikin kususiya ta Annabi alaihi salatu wassalam wanda Allah yake ɓanci manzan Allah da ita. Annabi alaihi salatu wassalam zai yi alwala ya kwanta bacci, idan ya tashi daga baccin alwalarsa tana nan kuma zai sallah da ita, alwalarsa bata karye ba alayhi salatu wassalam. To haka manzan Allah yake. Kai ko ka kwanta bacci ka tashi za a ci algafarta malam kayi bacci ka sake alwala. To amma ban da manzan Allah. Shi yasa wata rana ai Annabi ya kwanta yana bacci a tabarma irin ta karoni, sai ga Umar ibn Khattab yana zuwa, sai ga nan ɗin kumatun Annabi ya yi irin shatin tabarmas. Ai Umar kawai sai ya juya yana kuka cewar yanzu annabin duniya, annabin da babu kamarsa, ba irinsa, ba misalinsa, ba kwatankwacinsa, annabi mai girman ƙadari, annabi mai girman daraja, mai mukami da matsayi da alfarma a wajen sarki Allah, yanzu shine zai kwanta a wannan tabarma har shatinta ya fito a kumatinsa. Kai ba zai yiwu ba. A je a tara sahabbai, a je a siyo kilisai, a siyo darmumomi irin manya-manyan nan wanda Annabi zai kwanta a kansu. Ai Umar yana juyawa kawai Annabi sai ya farka ya ce, Umar, me yake faruwa? Umar da ya ɗan share hawayensa. Annabi ya ce, Umar, ya na ga kana hawaye? Ya ce ba komai. Annabi ya ce a'a, gaya mun menene? Ya ce ka ji ka. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce haba Umar, ni fa ba annabi ne ba sarake ba. Haka wannan shi yasa shi manzon Allah idan ya kwanta yana bacci, idan Annabi yana bacci to zuciyarsa ba ta bacci. Haka manzon Allah yake alaihi salatu wasalam. Kai ko idan ka shanya baki kai ɗaiɗai ka kwanta, da zuciyar da idan da komai da komai naka yayi bacci, a ɗauke ka a juya ka a murgina ka a kai ka can baka sani ba, a zo a yi duk abin da za a yi a kanka baka sani ba, amma banda Annabi alaihi salatu wasalam. Wannan khususiya ce ta manzon Allah. Yana daga cikin khususiya ta Annabi alaihi salatu wassalam wadda Allah yake ɓanci manzon Allah da ita alaihi salatu wassalam. Annabi zai yi alwala da azumi a bakinsa kamar cikin watan Ramadana, Annabi ya sumbaci matarsa kuma alwalarsa tana nan, azuminsa yana nan alaihi salatu wassalam.
Yana daga cikin kususiyar manzon Allah. Annabi alaihi salatu wassalam zai yi alwala da azumi, annabi ya kwanta da iyalinsa kuma ya tashi, azuminsa yana nan, alwalarsa tana nan. Saboda me? Janabar jikin manzon Allah ba janaba bace ba. Kai janabar ka ce janaba, amma janabar annabi ba janaba bace ba. Wannan khususiya ce ta annabi alaihi salatu wassalam wanda Allah ya keɓanci manzon Allah da ita. Kai, annabi alaihi salatu wassalam wallahi ba irin halitta bane ba, ba shigen halitta bane ba, ba kamar halitta bane ba, ba irin sauran halitta bane ba. Annabi na daban ne, a daban ma a daban Allah ya shi. Shi yasa Allah bai ƙagi.